قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما فصلت العير. Ubangijinmu ya ce, yayin da ayari na matafiya suka bar ƙasar Masar sun kamo hanya domin dawowa gida. Ƙala abuhum, a nan gidan sai babansu Yaqub ya ce da waɗanda suke tare da shi, inni la'ajidu riha Yusuf, ni na tabbatar muku ina jin ƙamshin Yusuf daga nan. Laula an tufannidun, inda ba don kar ku ce na susuce ba. Ƙalu, sai ku suka faɗi haka, suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, wallahi har yanzu kana nan a cikin tsohuwar rikice wannan taka. Falamma an ja walamma an ja albashir, Allah ya ce yayin da mai albishir ya iso zuwa ga Annabi Yaqub, alqahu ala wajhihi, sai ya jefa wannan rigar akan fuskarsa, fartar da basira, kawai sai gashi ya dawo da idonsa yana gani. Ƙala sai ya ce, alam aqul lakum, da ban gaya muku ba, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, cewa ni na san abin da ba ku sani ba daga Allah. Ƙalu sai suka ce, lalle mun miƙa wuya mun sallama, ka yi gaskiya, ya abana, ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka nema mana gafarar Ubangijinmu a wurin Allah, ka nema mana gafarar zunubanmu a wurin Ubangiji, inna kunna khati'in, lalle mu mun kasance masu laifi. Ƙala sai babansu ya amsa da cewa, saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafara a wurin Ubangijina, innahu huwal ghafurur rahim, lallai Ubangijina mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana Annabi Yusuf bayan ya bayyana kansa ga ‘yan uwansa, ya kuma ce da su, la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum. Yau ba ranar tonon silili ba ne, yau ba ranar binciken laifuffuka ba ne, yau ba ranar zargi ba ne a tsakanina da ku. Ni na yafe muku, ina fatar Allah ma ya yafe muku. Sai ya ce da su, ku tafi da rigata ku je ku jefa a fuskar babana, babana zai dawo yana gani. Sannan ku tattaro dukkan iyalanku ku dawo gare ni ku ci arziki. Yanzu sai Allah ya ce mana ayarin waɗannan matafiya wanda ya haɗa da su ‘yan uwan da wanda da aka bari ɗin, yanzu a cikin farin ciki ake. Duk lokacin da aka zo dawowa wurin baban a baya, ana zuwa ne da mummunan labari. Amma yau baban zai ji labari wanda rabonsa da ya yi farin ciki da irin wannan ta yiwu tun bayan farin cikinsa ranar da ɗansa ya mafarki. Bai sake yin wani farin ciki irin wanda zai yi a yanzu ba. Don haka su ma suna cike da farin ciki akan za su koma su sanya farin ciki a zuciyar babansu bayan sun sa masa baƙin ciki lokaci mai tsawo. To shine Allah ce walamma fasalatil ir, ai walamma kharajatil qafilatu min Madinati Misr, yayin da wannan ayari na matafiya suka bar ƙasar Masar, an taso za a dawo Kan'an, tsayin tafiyar kilomita 400 ne da wani abu, wanda za a yi tafiyar kwana 8 kafin a iso. Amma suna fita daga ƙasar Masar, shi yana zaune a inda yake ibadarsa a Kan'an, sai gashi yana cewa waɗanda suke tare da shi, Inni la ajidu riha Yusuf. Yanzu haka da nake muku maganan nan, ina jin ƙamshin Yusuf daga inda nake. Imamu Ahmad a cikin Kitabun Zuhud da Ibnu Jaririn Tabari a tafsirinsa da Ibnu Abi Hatim duka a cikin Kitabun Tafsir sun ruwaito da isnadin su zuwa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi da babansa, cewa shi ɗin ya ce yayin da ayarin nan na matafiya wanda ya haɗa da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka fito ɗauke da wannan rigar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa iska ta kaɗa tun daga wurin. Iska ba ta tsaya ba sai da ta zo direct har garin Kan'an, har gidan Annabi Yaqub, ta kaɗa har hancinsa, sai ya ji ƙamshin rigar tafiyar kwana 8 kafin a iso. Shi ne ma'anan inni la'ajidu riha Yusuf. Sai ce ni inni, ni ɗin nan la'ajidu, tabbas na ji ƙamshin Yusuf, laula an tufannidun, sai dai ku ba za ku yarda ba, za ku ce rikicewa ce irin ta tsoho sa na faɗi haka, amma tabbas da gaske nake yi. Inni la'ashimmu ra'ihata Yusuf laula annakum, inda ba don ku ɗin nan tansibuna ni ilal haram, za ku ce tsufa ne yasa ne haka, wasafa, ko ku ce wauta, saboda na daɗe ina ta maganar Yusuf, kullum na dame ku da Yusuf. Inda ba don kar ku ce haka ba, ni kan zan gaya muku, wallahi na ji ƙamshin Yusuf daga nan. To kaga su da ba su san Yusuf ɗin nan ba, musamman waɗannan yaran da ke kewaye da shi, don malamai sun ce suwaye a tare da shi da ya ce musu ƙala abuhum inni la ajidu riha Yusuf, da wa yake taɗi? Ai yaran dukansu suna can, su ne waɗanda za su taho yanzu da labarin. To shi da waye? Al-Imamu Zamakhshari da shi da Imamu Qurtubi da ƴan waɗansu cikin malaman tafsiri suka ce huwa ma'a waladi waladihi, shi da ƴan jikokinsa ne. Ai tun da ƴaƴan sun tafi yanzu ba da abokan hira sai jikokin. To su ba san Yusuf ɗin ba ma, amma suna ji ana ta ai akwai wani ɗana Yusuf, kullum su ma an cika su Yusuf, kullum labari Yusuf Yusuf, tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf, kullum aka zauna da kai sai labarin Yusuf, waye Yusuf ɗin nan ne? Shine nan ya ce musu ni yanzu haka ina jin kamshin Yusuf. Suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, suka ce abun ya tashi, abun ya motsa, abun ya motsa. Kaji dan dattijo, har yanzu kana nan a cikin wannan rikicewar, rudunka ya motsa kenan. Shine dalal, bi ma'ana tallahi la tazalu fi khata'ika, har yanzu wannan kuskuren naka har yanzu baka gushe ba, kana cikin sa alqadim, wanda tun tun tuntuni mu tuntuni mun san ka akan wannan kake, ba komi in banda wahami, rudu ne kawai, ba wani Yusuf. Shikenan sai shiru ya rabu da su. Amma dai shi ya ce ni na ji kamshin Yusuf. Don Allah ya ji ko bai ji ba? Ya ji. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce walamma an ja albashir, yayin da mai albishir, mai bushara, wane ne mai bushara kenan? Shine almukhbiru li Yaquba bima yasurruhu min khabari Yusuf, wanda ya zo da labarin Yusuf. Yanzu a duniya akwai wani mutum da zai zama wato da zai burge Annabi Yaqub sama da wannan da zai zo da wannan labari, wanda zai zo da wannan breaking news din. Ba fa na ga Yusuf ba, ba fa na ji labarinsa ba, kawai in ya zo ya jefa rigar, tabbas kenan. Kuma rigar da Annabi Yusuf ke sawa da kansa, idhabu bi qamisi, ku je da rigata, hada wannan rigar, ku je kawai ku jefa masa, ba labari. To shine tsabar yadda ƙarfin alaƙa tsakanin zuciyarsa da ɗan take, da kuma ƙarfi na fawar Ubangiji da yake bayarwa ta mu'ujiza irin ta annabta, sai ta sa tun da lokacin da suka fito daga ƙasar Masar kafin su iso, tun daga nan labarin ya fara isowa ta hanyar iska. Shine ce inni la ajidu riha Yusuf, iska ta kamun labarin Yusuf. Ku za ku ce rikicewa ce, suka ce ƙwarai rikicewar ce kuwa. To amma suna jira kwanci tashi. Kun san da in ana tafiya Da ake tafiya da ayari na tafiya a ƙasa da tafiya a kan raƙuma da dabbobi, ana yin tafiyan kilomita 50 ne a kowace rana. 50 kilomita za a yi tafiya na awa 12. To in rana ta faɗi sai a tsaya, sai a kwana. Kuma galibi tafiya tsakanin ƙasa da ƙasa akwai wuraren da dama an san waɗannan wurare station station ne na matafiya. Don haka duk wanda ya tafiya daidai gwargwadon irin wannan distance ɗin zai kai shi daidai wannan lokacin, an san zai iso wannan station ɗin. Shi yasa za ga wani lokaci ayari suna ƙara sauri saboda wani abu ya sa sun ɗan yi latti saboda su isa akan lokaci kar dare ya musu. Ko dare ya yi kuma ba za ka kwana ba sai ka isa wannan station ɗin. To in an zo wannan sun zo, wannan sun zo, sai a tsaya a wurin. To sai a kwana a huta. Wurin zai zama akwai security tunda mutane suna da yawa, akwai tsaro. Ana fahimta? In kana tafiya kai kaɗai ko kuma kuna ayari, kafin a isa 'yan fashi suna iya far muku. Amma aka je irin wancan wurin to akwai tsaro. To irin wannan wurin shi ake ce wurin cin zango. To ana samun irinsa a kowane head of 50 kilometers. To zai zama a cikin kwana 8 kenan. Irin wannan tafiyar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da sahabbai daga Makka zuwa Madina, da zai je aikin hajji da kuma da zai dawo. Galibi tafiyar kwana 8 ne. Saboda daga Makka zuwa Madina shi ma irin wannan distance ne, kwana 8 zuwa 9. Saboda haka shi ma suka kama hanya suna ta tahowa, suna ta tahowa. To shine Allah ya ce sai gashi mai albishir ya iso. Yanzu sai Allah ya faɗi mai albishir ɗin, bai faɗi sauran ƴan uwan ba, saboda menene yafi muhimmanci a cikin labarin? Albishir ɗin. Ba a ce walamma ja'a ikhwatu Yusufa, a'a, an gama da ikhwatu Yusuf yanzu. Sai aka ce mai albishir ɗin sai ya zo, yana zuwa kawai alqahu ala wajhihi, ba wani labari, a'a na ga Yusuf, a'a mun yi musafaha jiya, mun yi hira, a'a duk ba wannan. Kawai sai ya jefa masa, tarahu ala wajhihi fa'ada mubsiran, yana jefa masa akan fuskarsa kawai sai idonsa ya buɗe, ana ɗaga riga kawai sai ya ga 'ya'yansa. Shi kuma buɗar bakinsa sai ya ce alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamu. Ni ban gaya muku ba, gashi ai ta tabbata, ban gaya muku cewa na san abin da ba ku sani ba. To yanzu ne kuma lokacin da za a ce wallahi baba, wallahi baba kai gaskiya, wallahi baba gaskiya ka faɗa. Mu kan baba ai baka gama abin da ya faru a can ba. Ai muna zuwa kawai sai ya ce mana inni ana, ya ce ana Yusuf wa hadha akhi. Ya gaya mana ya ce ai shi ne. Ce to ina ce kun gani baba, ai yanzu ba magana baba, a nema mana Allah ya gafarta mana, yanzu kan mun zama mutanen kirki. Istaghfir lana dhunubana, ka nema mana gafara na zunubanmu, inna kunna khati'in, lalle mu mun yi laifi. Khati'in jam'i ne na khati. Al-khati kuma yana da bambanci da al-mukhti. Khati'a fa huwa khati, akhta'a fa huwa mukhti. In an ce akhta'a yayi kuskure, in an ce khati'a yayi ganganci kenan. Ana fahimta? To ismul fa'il din shine ya ce khati, bara a ce mukhti ba. Ana fahimta? Don ma'anan akhta'a shine arada isabata sawabi fa asaba ghairahu fa huwa mukhti. Yayi niyyar yayi daidai amma sai bai samu daidai din ba, to sai a ce yayi kuskure. Amma al-khati shine ta'ammada isabata ghairi sawabi fa huwa khati. Yayi niyyar dama yayi ba daidai ba. To su abin da suka yi, sun yi niyyar yin daidai ne suka yi kuskure, ko dama tun farko sun yi niyyar yin ba daidai ba? To shi yasa suka ce inna kunna khati'in, mu masu laifi ne. Baka fassara shi da cewa mu masu kuskure ne, a'a mu masu laifi ne. Ai inna kunna musii'ina muznibin. Shi yasa ma suka ce istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Allah baya kama mutane da al-khata, amma Allah yana kama mutane da al-khati'a. Ana fahimta ko? Shi yasa Allah ya ce mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Amma inda Amma inda kuskure suka yi na khata ba na khati'a ba, to Allah ba zai kama su ba. Saboda rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kun gane bambancin? Shi yasa suka ce inna kunna khati'in, lalle mu masu laifi ne. Ƙara sai babansu ya ce musu saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafara a wurin Ubangiji. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Ubangiji na shine mai gafara kuma mai jin kai. Al-Imam tabari a nan ya ruwaito da shi da waɗansu cewa daga Abdullahi ɗan Abbas, Imam Tabari, Imam Tabarani ma ruwaito shi, da Imam Al-Baihaqi, cewa zuwa Abdullahi ɗan Mas'ud, cewa baban da zai zo nema musu gafara sai ya ce wannan neman gafara naku na musamman ne, ba yanzu zan yi ba, saufa sai daga baya. Sai ya jinkirta ya bari sai kusa da asuba a cikin dare sai tashi ya ce ya Allah ka gafarta wa ‘ya'yana, ya Allah ka haɗa kan ‘ya'yana, ya Allah ka yi kaza ka yi kaza, sai Allah ya karɓa. An fahimta? Shi yasa malamai suke cewa neman gafara in na musamman za ka yi to ka yi a irin wannan lokaci, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal mustaghfirina bil ashar, sannan wa bil ashari hum yastaghfirun. Ana fahimta ko? In kana da wani laifi da kai wanda ya haɗiye maka zuwa wuya nan, kana ta tunanin ya za ku yi da Ubangiji, to bayan astaghfirullah naka da sauransu, to ka tashi a cikin dare ka yi alola, ba kowa yana bacci, sai ka tashi tsakanin kai da Ubangiji, ya Allah ka gafarta mu. A irin wannan lokaci ka fi samun tabbas ɗin gafara sama da sauran lokuta. Ana fahimta ko? Shi yasa ya ce zan nema muku gafara a lokaci na musamman. Kuma yana da kyau uba ya zama yana nema wa ‘ya'yansa gafara kurakuran da suke yi, a madadin ya ta damuwa yana jin baƙin ciki, ya tashi ce Allah ya gafarta musu saboda su shiryu, ya fi masa amfani akan ya ta damuwa da baƙin cikin da ba zai iya gyarawa ba. Kuma yana daga cikin hikima ta tarbiya, kana yin tarbiya kana masa faɗa kuma kana neman Allah ya yafe masa kuskuren da ya yi wanda ka masa faɗa ɗin akai, saboda ba za ka so ka haifi yaro ka masa wahala a je a babbake shi a wuta ba, ko za ka so haka? To shine ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, ni zan nema muku gafara a wurin Ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim. Na'am.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر، وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Na'am.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان.
Na'am.
وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Yaro Allah ya albarka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, falamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka shigo zuwa ga Yusufu, awa ilaihi abawai, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ja iyayensa zuwa gare shi. Waƙala, sannan ya ce da su, udkhulu Misra insha Allahu amini, ku shiga ƙasar Masar cikin aminci da yardar Allah, ku shiga kuna amintattu cikin yardar Allah. Wa rafa'a abawaihi alal arsh, Allah ya ce sai ya ɗaukaka iyayensa ya ɗora su akan karagar mulki.
Wa kharru lahu sujjada, suko sai suka faɗi gaba ɗaya suka yi sujadar gaisuwa zuwa gare shi. Wa qala, sai ya ce, ya baba, ya abati, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, wannan ita ce fassarar mafarki na tuntuntunin ɗin nan. Qad ja'alaha rabbi haqqan, gashi tabbas Allah ya sa wannan mafarki ya zama gaskiya. Inna rabbi latifun lima yasha. Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn, kuma Ubangiji na ya kyautata mun yayin da ya fitar da ni daga cikin kurkuku. Waja'a bikum min al-badu, kuma Allah ya zo mun da ku daga ƙauye. Min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaytan ya ɓata tsakanina da ƴan uwana. Inna rabbi latifun lima yasha, lalle Ubangiji na mai tausasawa ne ga wanda ya so. Innahu huwal alimul Hakim, lalle shi Ubangiji na shine masani ga dukkan komi kuma mai hikima a cikin komi. Annabi Yusuf alaihi salam ya fita da kansa ya tari iyayensa, shi yasa ya ce udkhulu, ku shigo. A wannan rana yaya kake tsammani farin cikin Annabi Yusuf, iyayensa da ‘yan uwansa da danginsa, yau sanadiyar ɗaukakarsa gaba ɗayansu shi kuma shi zai hostin ɗinsu su dawo, yana matsayin shi ne mai riƙonsu. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayin da suka iso gare shi, awa ilaihi abawai, sai ya janye iyayensa. Kaga ba sai ka tambaya ba yaya aka yi koke-koke na farin ciki tsakanin uba da ɗansa. Yau ga Annabi Yaƙub idonsa ya dawo, kuma yau ga shi ga Yusuf. Shi da yana kuka yana ya asafa ala Yusuf, yau ga Yusuf a gabansa, kuma ba Yusuf gama gari ba, yau ga darajar Yusuf a Masar gaba ɗaya, amma ce wannan jininsa ne. Sannan kuma ga mahaifiyarsa ita ma, ita kuma yaya za ta ji? Kaga ba ma sai an faɗi nata ba. Shi yasa Allah kawai ya ce ya keɓe da iyayensa. Me ya gaya musu? Kai kanka kana iya gane wani irin kukan farin ciki aka yi a wannan lokacin bayan an yi shekara da shekaru ana kukan bakin ciki. Waɗansu cikin malaman tarihi da tafsiri suka ce rabon Annabi Yaqub da ɗansa kusan shekara 80 ne fa. Ya riga ya gama tsufa, amma yanzu gashi Allah ya dawo masa da ganinsa, ya dawo masa da ƙarfinsa. Ɗansa ya zama wani a duniya. Gashi Allah ya zaɓe shi ya mai da shi annabi. Duk abin da dreams ɗinsa akan yaron Allah ya gama cikawa. Ka san uba fatansa akan ɗa ko da bayan ransa, shi dai ɗan ya yi succeeding ya zama wani. To yanzu gashi duk abin da yake so ɗan ya zama har ya wuce haka ba. Don da a mafarkinsa ba a cikin mafarkin bai san cewa abin zai kai ga har haka ba. Shi yasa har yake ce masa kaga wannan shine fassarar mafarkin ba baba. Abinda babansa ya gano masa a cikin mafarki shine ya ji tabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Amma details wannan sai abin da ya zo ya bayyana. Don haka ya keɓe da babansa da mahaifiyarsa. Awa ilaihi abawai wa qala dukhulu misr, ya ce musu ku shigo ƙasa, ku shigo birni, insha Allah aminu, kuna cikin nutsuwa da farin ciki, ba kwa jin tsoron kowa, ba kwa jin tsoron komi. Mu ne da garin, mu ne da ƙasar, don haka ba abin da zai same ku. Don haka Annabi Yaqub alaihi salam Da shi da ɗansa, ai da shi da wannan mahaifiyar Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf ya sauka daga kan kujerarsa ta mulki, ya ce, "Baba, hau ka ɗana. Ka ga darajar da na samu, ka ga matsayin da Allah ya ban." Shine wa rafa'a abawaihi ala al'arsh, kujerar mulki wanda sai masu mulki kaɗai ke zama a kai. Ya ce, "Baba hau, mama ke ma hau." Shine wa rafa'a abawaihi ala al'arsh, ai ajlasa abawaihi ala sariri mulkihi alladhi kana yajlisu alai. Gadon mulkinsa wanda yake zama ana gudanar da al'amura na ofis, ya ce, "Ku zo ku hau, baba." Suka hau. Su ko suna hawa, saboda girma na darajar Annabi Yusuf ɗin, sai suka sauko kawai. Ai abin sai ya zama kaman automatic ne, da su ɗin guda biyu da sauran 'yan uwansa guda 11 nan. Yanzu lokacin fassarar dream ya tabbata, kawai sai suka ji sun faɗi a ƙasa kawai, sun risina suna gaisuwa. Shine shi kuma ya ce, "Allahu akbar, baba, abun mamaki, kaga wannan faɗuwa da kuka yin nan shine fassarar mafarkin nan fa. Hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan." Shikenan ga mafarkin nan kaga ya tabbata. Kaga wancan lokacin da ya yi mafarkin, ai shi yana ƙarami ne, bai san fassarar ba, baban ne ya san fassarar. Ya ce masa Allah zai zaɓe ka, amma ya gaya masa me za a yi? Bai ce masa iyayenka da ƴan uwanka za su, ya ce Allah zai zaɓe ka. Shi kuma Annabi Yusuf ya zo har ya wuce baban ma, don baban ya ce masa wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, zaka samu ilimin fassarar mafarki. To shine tun anan ya fara gwada wa baban, "Baba, na fa iya abin da kace ɗin nan. Baba, kaga fassarar mafarkin nan. Kaga gashi dukkan ku kun yi sujada a gabana, qad ja'alaha rabbi haqqan. Don haka taurari guda 11 ga ƴan uwana nan guda 11. Rana da wata gashi nan da kai da mama." Shine hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Wannan mafarkin tun na daɗin nan baba ka tuna, gashi Allah ya fassara shi yanzu. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Ubangiji ya sa mafarki ya zama gaskiya. Inna rabbi latifun lima yasha, ay wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijn. To shine ya bashi labarin abubuwa da yawa. Yace, "Baba, Allah ya mun gyaɗar dogo, baba, Allah ya mun ni'ima mai yawa. Ai bayan ka baba ka ji abin da ya faru, ka ji abin da ya faru. Baba, har bawa na zama, baba, an sha gwagwarmaya, baba, har kurkuku na zauna, har na yi shekaru." Ya ce, "Amma Allah ya ɗaukaka ni daga kurkuku ne yanzu ka ganni a nan. Allah ya mun kyautatawa, komi ya koma ga Allah ne. Wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata mun, id akhrajani min as-sijn, yayin da Ubangiji ya fitar da ni daga kurkuku. Wa ja'a bikum min al-badu, Allah ya ɗaukaka mu ni daga kurkuku na hau gadon mulki, ku kuma daga ƙauye yanzu gashi kuma kun hau gadon mulki. Duk ɗaukaka ce ta Allah. Wa ja'a bikum min al-badu, ay min al-badiya. Kan'an ba ƙauye ba ne, amma in ka kwatanta ta da Masar ta zama ƙauye. Duk yadda garin ku yake, in ka kwatanta da wani garin, wani in ya zo garin ku yana murna, yana ya zo birni, yana murna ya zo garin ku. Kai kuma in ka je garin wasu ka zama ɗan ƙauye. Haka duniyar take. Shi yasa ya ce masa an zo da ku daga ƙauye. Kaga yanzu da yake ya saba da birni, can ya zama ƙauye. Duniyar haka take ai. Min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaytan ya shiga tsakanina da ƴan uwana. Shaytan ya so ya ɓata tsakanina da ƴan uwana. Shine ya ce inna rabbi latifun lima yasha. Ubangiji na mai tausasawa ne. Lima yasha suka ce ma'anansa liman yasha, kamar yadda muka yi bayani a baya. An gane ko? Duk wanda Ubangiji ya so sai ya tausasa masa, kamar yadda Allah ya ce Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Wasu kuma suka ce ma'anan inna rabbi latifun lima yasha, Ubangiji na rafiqun lima yasha, duk abin da Allah yake so zai bi shi a hankali. Allah baya gaggawa. Ku ne kuke gani kamar da nisa, amma wa narahu qariba, Allah kusa yake gani. Yanzu ka dubi yadda Allah ya jejjera wannan abun suka yi ta faruwa, amma Allah san nan gaba sai abun ya faru. Yace Allah yana bin abubuwa sannu a hankali. Yanzu ka dubi wannan duniyar tamu, yadda Allah yake binta tun daga farkon duniyar nan har zuwa yanzu. Allah yana ganin abubuwa suna ta faruwa.
Don Allah yana fushi da waɗansu bai sa Allah ya ce kwaran kwatsa kowa ya mutu kawai a je lahira in je in fara hisabi. Yana nan ana jira, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jira sai lokacin da ya sa ɗin nan yayi. In Allah ya sa time zai jira sai time ɗin yayi, shi baya da gaggawa. Shine ma'anan inna rabbi latifun lima yasha. Allah ya sa sai yau ne wannan abun zai faru. Ka dubi dogon zango da aka ci shekara da shekaru, amma yanzu gashi lokaci yayi. Dan adam ne yake ganin abu kamar har yanzu har yanzu, a'a, a wurin Allah gashi nan kusa, za a jira sai lokaci yayi. Ana fahimta? Innahu huwal alimul Hakim. Fa'ida ta farko da muke koya a cikin waɗannan ayoyi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Yaqub yana zance da yaran gida, yana ce musu ni na ji ƙamshin Yusufu daga nan, inda ba don karku ce na ruɗe ba. Su kuma sai suka ce wallahi ka ruɗe. Na ce muku al'imamu Zamakhshari da Qurtubi da waɗansu sun ce shi da jikokinsa ne. Wannan ya nuna akwai wasa tsakanin kaka da jikoki kenan. Saboda shi da kansa ma yake ce musu zan faɗa amma na san za ku ce na ruɗe. Suka ce eh ku ka ruɗe ɗin. Kuna fahimta? Wannan maganar kuna gani ƴaƴansa na cikinsa za su gaya masa? Su ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Ba za su gaya masa haka ba, sai jikokinsa ne suka gaya masa. Wannan shi za ka haɗa da abin da muka faɗa a baya a wajen wata ba'atu millata aba'i. Ya faɗi iyayensa da kakanninsa kuma sai ce musu ubanninsa. Sai na ce muku kaka uba ne a musulunci. Don haka duk darajar da za ka ba wa babanka ka ba wa kakanka. Kuna fahimta da kyau? Sannan duk matsayin da ubanka ya hau, idan ba babanka to kakanka yana iya hawa matsayin. A matsayin yanzu shine ubanka, kuma in ya umarce ka dole ka bi. Kuna fahimta da kyau? Idan ya tana da ubanta to ba wanda zai iya aurar da ita sai uban. Ko da kakanta zai aurar da ita, idan uban bai yadda ba auren bai yi ba. Amma daga uban baya nan, to wanda zai sa kafa a takalmin uban shine wa? Shine kakanta. Kuma in ya aurar da ita auren yayi ko ba ta so. Kuna fahimta? Wannan shine abin da muka faɗa a baya. Amma yau kuma abin da muke cewa shine wato matsayin jika, mutum ya fi jin kwanciyar hankali da nutsuwa da sakewa da jikarsa sama da ɗan da ya haifi jikar. Haka ne? To a musulunci akwai almizah, shine wasa da raha. To wasa da raha kuwa ta halatta a inda ta dace idan za a yi ta iya gejin da ta dace. Don haka tsakanin kaka da jika idan za su yi wasa, wasan da bai wuce na shari'a ba, wasan da bai kai akwai cin mutunci ba, wannan ya halatta ba laifi a ciki. Shi yasa malamai suke cewa almiza'u fil Islami kalmilhi fit ta'am. Almiza'u fil islam kalmilhi fit ta'am. Wato yin wasa da raha a musulunci kamar gishiri ne a cikin miya. Idan ba gishiri a miya, miya za ta ciwu? Idan gishirin ya yi yawa a miya, miya za ta ciwu? Dole a ɗan sa ɗan daidai ko? Sai zama ya gyara miya. To haka ne ake son wasa ma. In za ka yi wasa ka yi daidai ruwa daidai gari. Akwai lokacin da bai kamata ka yi wasa ba ko da kakanka ne. Lokacin da ake lokaci na serious, an kira ku za a tattauna akan abu, ya kira ka zai aike ka, zai baka umarni nan ka tsaya ka bi umarninsa. Amma in ana mazance na wasa to sai ka sa wasa. In ana zance na gaske kar ka sa wasa. Jama'a an fahimta da kyau? Akwai inda zai zama matsayin wata ba'tu millata aba'i, akwai kuma inda zai zama matsayin innaka lafi dalalikal qadim. Fa'ida ta gaba ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce ana jefa wannan rigar sai idonsa ya dawo. Dama jiya na ce muku akwai asamin a kanmu. Ta yaya aka yi ido ya dawo daga an jefa riga? Menene alaƙa tsakanin riga da gani? Daga an jefa riga, da ya ce na jin ƙamshin Yusuf. Ƙamshi a ina ake ji? A hanci. Da aka jefa riga kuma sai ido ya buɗe. A'a, kenan yanzu riga tana da alaƙa da waɗannan organs of sense ɗin. Me alaƙa tsakanin riga da ido? Da farko dai mu sani Wannan al'amari ne na mu'jizanci irin na annabawa. Kowane annabi da mu'jizar da Allah ya bashi. Don haka da aka ce ka tafi da riga ta ka jefa akan babana zai dawo mai gani, wannan ba ilimin gaibi ba ne nasa daga kansa, Allah ne maɗaukakin sarki ya masa wahayi, an gaya masa haka. Kuma kaga zai gaskata Allah, ka je ka jefa idonsa zai buɗe, shikenan. Kuma da aka yi sai ya buɗe. So imanin da za mu yi na farko shine wannan abu ne na umarnin na aikin Ubangiji da powers ɗinsa, amma powers ne irin waɗanda suke supernatural, waɗanda Allah bai saba yin su akan gama garin mutane ba, sai dai akan annabawa ta hanyar mu'ujiza. Kuma an yi haka, riga kuma ta sa ido ya buɗe. Jama'a, mun fahimci wannan? To amma Alƙur'ani kullum sirrinsa ba zai gushe ba, ana gani saboda ƙarin imani ga masu imani. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Wani likita da ake ce masa Dr. Abdul Basit Muhammad Sayyid a ƙasar Masar, wanda yake aiki ƙarƙashin National Research Center, wadda take hukuma ce a Ministry of Scientific Research na ƙasar Egypt, ya yi bincike a shekarar 2012 don ya gano menene sirrin alaƙa tsakanin rigar Annabi Yusuf da buɗewar idon babansa. Shin akwai abin da zai iya ganewa scientifically banda wannan maganar ƙarfi na Ubangiji, wanda divine powers ne da aka samu ƙarƙashin mu'jizanci irin na annabawa? Sai ce ya bincika kuma ya samu. Wato abin da ya samu Annabi Yaqub, Allah ce wabiyaddat ainahu, wata cuta ce da a Larabci ake ce mata almiyahul bayda, shine idon mutum yayi yana sai ya zama bakin nan ya rufe ko sai dai ka rinka ganin fari, shine da Turanci ake ce masa cataract. To wannan cutar da ta samu Annabi Yaqub, sai ya ƙoƙari ya gano me yasa har idonsa ya ƙone ya zama haka. Ya ce a bincikensa sai ya gano cewa daga cikin wato abin nan hormones ɗin da ke jikin ɗan adam, akwai hormones ɗin da ake ce musu adrenaline, wanda wannan hormones ɗin idan suka yi yawa sukan ƙara blood sugar a jikin mutum, wanda shi kuma idan mutum yana cikin tsananin baƙin ciki da yasa yana yin kuka, hawayensa yana aman wannan hormones ɗin. To su kuma in suka yi yawa sukan sa ido ya ƙone, sai ya zama wannan baƙin ya zama fari, sai idon ya fara yana. Kuna fahimta? Ya ce da ya gano wannan ta hanyar clinical test kenan, sai zo ya dawo sai ya ce to menene abin da zai iya wato normalizing din wannan hormones din in suka zama excessive, ya dawo da su su zama daidai? Sai ya samu cewa daga jikin abin da yake aman shugan jikin mutum har da guminsa. Haka in aka samu mutumin da blood sugansa yake daidai, wannan gumin da jikinsa yake excreting, ana fahimta? Idan aka tara shi yana da tasiri wajen normalizing ɗin hawayen da yake iya ƙona ido. Kuna fahimta? Don haka ya ce sai suka yi wani aiki na ƙoƙarin tara gumin ɗan adam wanda wato blood sugar su yake daidai kuma wanda guminsu yake daidai. Sai suka yi ƙoƙarin tara wani adadi na wannan gumin, sai suka haɗa da waɗansu sinadarai na magani, sai suka shiga clinic, sai suka samar da wani eye drop na maganin ido wanda aka haɗa da sinadaran wannan gumi na ɗan adam ɗin. Sai suka samu masu ciwon yanan ido wanda idonsu ya yi fari, sai suka ba su ɗigawa ɗaya da safe, ɗigawa ɗaya da yamma. Suka ce sun yi wannan experiment ɗin akan mutum 250, amma daga cikinsu 90% idonsu ya warke, sun koma suna gani. Ya ce ta yaya gano haka shine me yasa da aka sa wa baban a idonsa riga? Sai ya ce saboda gumin da ke jikin Annabi Yusuf Wanda guminsa yana daidai, mu'tadil ne, normal ne. Shi yasa akwai alaƙa tsakanin gumin da yake daidai da wannan idon. Shi yasa da aka sa a idonsa, sai Allah ya sa da ƙarfinsa, duk da ba a ɗiga eye drop ba, sai Allah ya sa ƙarfin wannan gumin ya shiga idonsa, sai ya zama a lokaci ɗaya fartar da basira. Sai ce shi ma ya gano in ana so a haka za a iya. An faɗi sunan maganin, ni ba zan gaya muku ba, ballantana ku ce za ku saya ku fara ɗigawa. In idonka ya yi yana, ka je wajen likita. Kai dai kawai mu gane abin da zai ƙara mana imani ne akan Alƙur'ani, da cewa kuma har yanzu Alƙur'ani wallahi a kimiyyance ba a ƙure shi ba wajen abubuwa da yawa na harkar kiwon lafiya da sauran al'amura na ilimin kimiyya a zamani da za a amfana da su ta wannan Alƙur'ani. Allah ka ƙara mana albarka a Alƙur'ani. Fa'ida ta gaba ita ce, ƙalu ya abana astaghfir lana dhunubana, ya babanmu ka nema mana gafara. Ashe ya halatta in ka yi laifi ka samu wani mutumin kirki ka ce, dan Allah ka roƙa mun Allah ya yafe mu. Kai in baka gama yarda da kanka ba, kai ma ka tuban, amma ka ce wani ma ya roƙa maka Allah ya yafe maka. Wannan yana da kyau. Kuna fahimta? Da su da babansu wa ya fi tsarki? Shi ya fi tsarki. Su yanzu dumu-dumu a cikin laifi suke, inna kunna khati'in, to sai sun hada da wanda ya fi su tsarki. Kai ma in ka yi laifi ka ce wani a roƙa mun Allah ya yafe mun, idan kana da kyakkyawan zato gare shi. Allah ya rinka umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rinka wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Don haka addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da nema maka gafara duk zai maka amfani. To haka kuma duk mutumin kirki kana iya neman ka ce ya nema maka Allah ya gafarta maka. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Umar dan Khattab, ya ce Uwais Alƙarni zai zo gare ku daga ƙasar Yaman, duk wanda ya ganshi in ya samu dama ya ce ya noma masa Allah ya gafarta masa. Haka kuwa aka yi. Umar da ya ganshi ya ce masa ka nema mun Allah ya gafarta mun, ka roƙa mun Allah gafara. To haka haka ake yi. In ka ga mutumin da kake kyakkyawan zato gare shi, ka ce ya nema maka Allah ya gafarta mana. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Fa'ida ta gaba ita ce inna kunna khati'in, mu masu laifi ne. Yana daga cikin abin da yake nuna alamar da gaske kake wajen tuba shine ka faɗi laifinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a cikin sayyidul istighfar, ka ce abu'u laka bi abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Ya Allah, ina itirafi, ina confessing cewa ni mai laifi ne, a yafe mu. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna. Don haka a wajen neman gafara ka ce kayi laifi, ana son haka. Kuma kar ka zama kifaɗi, ka faɗa. Sannan a ko ina aka ce kayi laifi, in ka san kayi laifi ka ce eh na yi laifi, a yaƙu. Kar ka zama kai ka doge. Shi yasa suka ce inna kunna khati'in, mu mun san kawai mun yi laifi, a nema mana gafara. Fa'ida ta gaba da ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, wannan mun faɗa cewa lokacin neman gafara na musamman shine a cikin dare, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusin dare na ƙarshe. In ka raba dare kashi uku ko a ce misali 12 hours na dare, awa hudun farko daga 6 to 10, awa 4 na biyu daga 10 to 2, awa 4 na uku daga 2 zuwa 6 ko? To tsakanin wannan ƙarfe 2 yayi saman nan, wannan lokacin ya fi kowane lokaci tsada wajen bautar Allah da yin addu'a da neman biyan buƙata. Ka yi laifi kana so Allah ya fi maka, tashi a wannan lokaci ka yi alola. Kana da wata babbar damuwa da ta dame ka, kana neman sauƙi a wurin Allah, yi alola ka tashi a wannan lokacin. Kana da wata buƙata da kake so Allah ya biya maka, tashi a wannan lokaci ka roƙi Allah. An fahimci wannan da kyau? Fa'ida ta gaba, Allah ya ce wa rafa'a abawaihi alal arsh, ya ɗora iyayensa akan karagar mulki. Wannan ya nuna girmamawa irin ta masu girma. Duk girman mutum, duk sarautarsa, yana girmama iyayensa. Shi yasa duk mai hankali, duk mulkinsa, in ya je gabar mahaifiyarsa kuma zai risina. Shi a risina masa, shi kuma in ya zo gabar mahaifiyarsa fa sai ya risina, in ya zo gaban mahaifinsa ya risina. Don haka duk girman darajar mulkinka, Ka sani iyayenka suna da daraja a kanka sama da wannan mulkin naka. Shi yasa ya ce wa rafa'a abawaihi alal arsh, ya ɗora iyayensa a sama, shi kuma ya sauka. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba, wa kharru lahu sujjada, sai suka faɗi suka risina a gabansa suka yi masa sujada. Wata irin sujada ce wannan? Ita ce dai irin sujadan nan da Allah ya ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adamu alaihi salam. Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati usjudu li adama fasajadu. Allah ya ce wa mala'iku su yi sujada wa Annabi Adamu kuma sun yi. Ana fahimta ko? Nan kuma iyayen Annabi Yusuf da ‘yan uwansa sun yi masa sujada. Wata irin sujada ce? Shehin malami na gari Shekul Islam Ibn Taymiyya qaddasallahu ruhahu ya faɗa a cikin mujalladi na 4, kamar yadda zaka gani dangane da babukan aƙida da suke magana akan al'amura irin wannan. An tambaye shi cewa yaya hukuncin idan zaka gaida mutum waɗanda a al'adarsu suke faɗuwa su yi sujada domin gaisuwa? Sai Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce sujada kashi biyu ne. Akwai sujada ta ibada, akwai sujada ta girmamawa. Sujada ta ibada ita ce wadda ake yi wa Allah kawai. Sujada ta girmamawa ita ce wadda ake yi ba ta ibada ba, sai dai kawai ta girmamawa. Ya ce sujudu tashrifin, sujada ce kawai ta girmamawa. Ya ce irin wannan ita ce wadda Allah ya ce a yi wa Annabi Adam, ba don a bauta wa Annabi Adam ɗin ba, sai don a girmama shi. Ya ce irin ta ce iyayen Annabi Yusuf da ‘yan uwansa suka yi wa Annabi Yusuf ba don su bauta wa Annabi Yusuf ba. Ai Annabi Yusuf shi ma yana wa Allah sujada, amma irin wanda yake wa Allah irin ta ce iyayensa suka masa, ba irin ta bace. Kuna fahimta? To menene hukuncin idan zaka gaida mutum irin yadda ya faru ‘yan uwan Annabi Yusuf suka masa, kai ma kai masa sujada? Kuna fahimta? Al'imam Ibn Kathir ƙarƙashin wannan ayar sai ce haka hukuncin yake a da, tun daga kan zamanin Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Yusuf har zuwa zamanin Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, haka hukuncin yake. Ɗan Adam da koma waye in zaka girmama shi kana iya faɗuwa ka masa sujada, amma niyyarka ita za ta bambanta. Sujadar da kake wa Allah niyyarsa ita ce ta ibada, sujadar da kake wa ɗan adam niyyarsa ita ce ta me, ta girmamawa. Ya ce sai da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai Allah ya canza shari'ar. Allah kuwa maɗaukakin sarki ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne al'umma daga cikin ku suna da irin shari'ar su. Don haka shari'ar da in zaka girmama mutum sai ka masa sujada. Shari'ar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai aka canza, sai zama in zaka girmama mutum sai dai ka gaishe shi ka masa musafaha, amma ba za ka masa sujada ba. Haka Ibnu Kathir ya ce ƙarƙashin wannan aya. Ana fahimta ko? Me ya faru akan haka har ya jawo wannan? Shine waɗansu hadisai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An saba cewa zaka iya faɗuwa kai wa mutum sujada. Sai wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adhu dan Jabal zuwa ya tafi ƙasar Sham. Da ya dawo sai ya ga yadda ake girmama malamai da shugabanni har ana musu sujada. Yana zuwa gaban manzan Allah sai ya faɗi ya sujada. Manzon Allah ya ce me zan gani, yaya kuma? Sai ce ya Rasulullahi, na je na samu mutanen garin ƙasar Sham suna sujada wa al'abarika da al'asaqifa, don haka kai kuma duk kafi su girma, shi yasa kai na maka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni a shari'a ta babu. Ya ce inda zan ce wani ya yi wa wani sujada a cikin al'ummata, da sai in bayar da tukuici wa miji matarsa ta riƙa masa sujada. Amma tun da ita ma ban ce ta yi masa sujada ba, don haka ba wani ɗan adam da za a masa sujada sai Allah kaɗai. Ya zama manzon Allah ya soke wancan shari'a.
Yanzu faduwar da iyayen Annabi Yusuf suka yi suka masa sujada, laifi suka yi? A da haka hukuncin yake. Yanzu kuma da in zaka gaida babanka ko wani da kake girmama shi ba za ka masa sujada ba, laifi kai? Ba laifi kai ba, saboda shari'ar ta canza. Allah kuwa shi yake hukunci lokacin da ya so, inna Allah yahkumu ma yurid. Kar ku manta, a cikin wannan sura muna ciro hukunce-hukunce, amma akwai hukuncin da za mu cire wanda shar'u ma qablana ne, ai shar'u man qablana ne, lakinnahu yukhalifu shar'ana, ya saba da namu hukuncin, sai mu ɗauki namu mu bar wancan. Don haka ba za ka ce tunda Annabi Yusuf an masa sujada kai ma bari ka yi wa wani ba. A'a, kai yanzu shugabanka shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya hana kar a yi wa kowa sujada sai wa Allah. Jama'a, muna fahimta? Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, wanda hadisi ne hasan in ji Malam Albani, da shi da Sunanu Ibnu Majah, daga Anas dan Malik. Wasu suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, idan dan uwanmu ya haɗu da ɗan uwansa, a yanhani lahu, ya durƙusa masa don gaisuwa? Manzon Allah sai ya ce la. Ya ce ayu'aniquhu, ya rungume shi? Manzo Allah ya ce la. Suka ce ayusafihuhu, ya masa musafaha su gaisa hannu da hannu? Manzo Allah ya ce na'am, sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai zama a cikin shari'arsa ita ce in ka ga ɗan uwanka musulmi, assalamu alaikum, ka bashi hannu ku gaisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗanda suka yi haka tare da bashasha a zuciyarsu, Allah ya gafarta musu zunubansu. Maganar sujada mun gama da ita ko? To sai maganar durƙusawa da sunkuyawa don gaisuwa, amma bai kai sujada ba. Ka sunkuya ka duka kai. Wannan yana daga cikin al'adu ne na ajamawa, su Larabawa dama ba san shi ba, ba sa yi. Tunda sun gaji tun kakanninsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a masa, sahabbai ba a musu, sai ba sa yi. To amma mutanen ajama waɗanda su musulunta suka yi daga baya, su a al'adar su da ana yi, da suka zo musulunci sai suka ci gaba. To me ya hukuncinsa? Malamai sun kasu kashi biyu. Akwai malamai da suka ce haramun ne, waɗannan su suka fi yawa, saboda wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la. Ana fahimta ko? Wannan shine galibin malamai sun ce bai halatta ba, ciki hada Shekul Islam. Waɗansu malamai kuma suka ce bai kai haramci ba, amma makaruhi ne. Yawa cikin waɗanda suka ce haram hadda Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa da gafara, a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya ce wannan abun aikin ajama ne kuma haramun ne. Amma waɗansu malamai kamar Imamun Nawawi a cikin Kitabul Azkar sai ce makaruhi ne, bai kai haram ba, tunda ba sujada kai ba, sujada ita aka haramta, amma don ka sunkuya bai kai haramun ba. Jama'a, ana fahimta? Waɗannan maganganun duka ku tara su, sai ka ɗauke su, sai ka ajiye su akan yadda ya dace. Yadda ya dace shine asalin gaisuwa shine ka ga ɗan uwanka, assalamu alaikum, ka gaishe shi. Amma idan mutum ne wanda ka saba girmama shi, wanda yake da daraja, mahaifinka, malaminka, shugabanka, ana fahimta, sai ka yi masa abin da ya dace shine in yana zaune ka zauna. Amma kar yana zaune kai kuma ka miƙe kyam ka yi alif, wannan rashin ladabi ne. Idan yana zaune ka zauna, nan ba ka durƙusa saboda shi ba ne, girmamawa ce, saboda shi ma a haka yake, kai ma kai haka. Abin da ba za ka yi ba shine shi yana tsaye kai kuma ka durƙusa har ƙasa. Wannan kan ya kai iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Jama'a, an fahimta? Abu na ƙarshe shine ga wata magana da Imamul Qurtubi ya yi. Duk wanda yake da tafsirin Qurtubi ya buɗe ƙarƙashin ayar wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sai mu karanta tare da shi, saboda maganar babba ce, kar wani ya ce ni na ce. Shi yasa na ce zan karanta, kai ma ka buɗe naka Qurtubin ƙarƙashin wannan aya, shafi na 335. Ya ce ƙultu, ya ce ni na ce, shiwa shi Qurtubi ya ce wa hada sujudul manhiyu anhu, irin wannan sujadar da aka hana ɗin, qad ittakhadahu juhalul mutasawwifa, ya ce jahilai cikin sufaye sun riƙe shi suna yi tun da fake ne yake faɗa. Ittakhadahu juhalul mutasawwifati adatan fi sama'ihim wa inda dukhulihim ala mashayikhihim wastighfarihim. Yace su sun riƙe haka suna yi wa malamansu da lokacin neman gafaransu da neman tubansu a wurin Wasu daga cikin mutanen da suke girmama sai su faɗi su musu sujada. Yace fayural wahidu minhum idza akhadahu al-hal bi za'mihi yasjudu lil aqdam. Sai kaga ɗaya daga cikin su idan hali ya kama shi a zatonsa, idan ya zo sai ya faɗi ya yi sujada a ƙarƙashin yana taɓa ƙafar shehinsa, li jahlihi, saboda jahilcinsa, sawa'un akana lil qiblati am li ghayriha, ko ya kalli alƙibla ko bai kalli alƙibla ba, jahalatan minhu, ya ce jahilci daga gare shi. Dalla sa'yuhum, ya ce waɗannan aikin su ya bata, wa khaba amaluhum, kuma aikin su ya taɓe. Wannan magana wa ya faɗa? Qurtubi. Kuma ya ce su waye masu haka? Sufaye. Suna yi wa suwa? Wa malamansu. Wannan ya nuna cewa tahdiri ne da ya kamata duk mutumin da yake son zaman lafiya da Ubangiji to ya kiyaye haƙƙin Allah, kar ya haɗa wani da Allah. Duk abin da zai sa a ce ka sunku yadda za ka girmama wani wai har ka masa aiki irin na sujada, wannan abu ne mai girman haɗari ƙwarai da gaske. Duk da cewa mutumin da ya yi da niyyar girmamawa ba za ka ce ya yi kafirci ba, sai in ya mai da shi da niyyar bauta. To amma abu ne mai haɗari da girma da ya kamata mutum ya kiyaye shi saboda ya samu zaman lafiya da ubangijinsa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.